Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kibiyar Kishi kashi na 26 na marubuciya Maryam Annur, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Sai da wayar ta ringin kamar ba za a ɗaga ba, har ya cire rai tukunna ya ji an ɗaga tare da yin sallama. Bai yi magana ba sai da ya ɗauki kusan minti 2 yana sauraron muryarta mai zaƙi da take tambayar waye ne. Wata sassanyen ajiyar zuciya sauke tare da ɗan gyaran murya. A hankali ya ce, "Ayush, ni ne, don Allah kar ki kashe wayar please. Don Allah Aisha, ki yi haƙuri ki yafe min." Kit ya ji ta katse wayar. Da kallo ya bi bayan wayar tare da sanin ba tare da sanin abin yi ba, don gaskiya ya gaji da irin wannan abun. Bai san ta ya zai shawo kanta ta ba shi ko da minti 5 ne su yi magana ba. Ɓangaren Aisha kuwa tana kicin ne tana wanke-wanke ta ji ringin ɗin wayarta, na haka bata ɓata lokaci ba wurin wanke hannayenta da kuma goge su kafin ta ɗaga wayar. Ko da ta ɗaga sai ta ji shiru ba yi magana ba, don haka ne ta sa wayar a speaker tare da tambayar waye, don ta ga sabuwar namba ce. Har za ta kashe wayar kenan ta ji muryar shi yana roƙonta da kar ta kashe wayar. Shi ya sa ta tsaya ba tare da ta kashe ba, tana sauraron abin da yake cewa. Ba zato ta ji an wance wayar daga hannunta tare da wurgi da ita. Nan ta kaca-kaca a wurin. Da sauri ta juya. Dim ta ji zuciyarta ta tsalle tare da harbawa, nan da nan jikinta ya hau rawa. "Wallahi Abu, ba abin da kake tunani ba ne, ni ma ban san shi ne ya kira ba sai da na ɗaga. Ki same ni a babban falo." Daga haka ya juya ya bar kicin ɗin cikin ɓacin rai. Aisha hannu ta sa a kanta tare da zama dirshan ƙasa. Tana cewa, "Na shiga uku ne Aisha, wayyo Allah. Me na jawo kaina?" Daga haka ta matsa wurin wayarta ta riga ta ragargaje. Abu na tsaye a gaban su ya kura musu ido ɗan wani lokaci. Sannan ya juya kan Ummi da bata san me yake faruwa ba. Tana ma sallah lokacin da ya buƙaci ganin ta. A babban falon shi. Dan haka bata ma san me ke wakana ba. "Wato ni ban kai matsayin da zan ba da umarni a gidana ba kuma abi. Ko?" Ya faɗa ne yana kai duban shi ga Aisha da ta sunkuyar da kai ƙasa kamar mai niyyar sujjada. "Me ya faru ne Alhaji?" Ummi ta tambaya da son gane ina maganar shi ta dosa. Dan bata gane maganar shi ba. "Eh, abin da kika ji na faɗa daidai ne. Abin da kika ji na faɗa ne, ga ta nan ki tambaye ta me na tarar da ita a kicin tana yi ɗazun." Ya faɗa tare da nuna ta da yatsa. "Aisha, me kika yi ne haka da har ya ɓata wa mahaifinki rai? Ba wani nan ai har da ke a ciki. Kar ki wani kamar babu ke ko baki san komai ba. Dama bakin ku ɗaya ai na sani. Ko in ce ke kike ɗora ta kan hanya. Tunda na lura tun farko ke kike nuna rashin jin daɗin ki kan hukuncin da na yanke a kanta da wannan banzan yaron." Ya ƙara zancen ne da kumfar baki kamar zai dake su. "Haba Alhaji, ta yaya za ka ce ni na ɗora ta akan hanya bayan ban san ma akan me kake magana ba?" "To tambaye ta me na tarar da ita a kicin tana yi." "Abu, ka yi haƙuri, wallahi ba haka ba ne, shine ya kira da wata namba, ni baki ɗaya ban ɗauka shi ba ne. Da na san shine da ba zan ko kalli wayar ba." Sai yanzu Ummi ta gane akan me yake magana yake ta wannan sababin. Wato dai tarar waye suna waya shine yake wannan tada jijiyar wayar. Ita abin dariya ma ya bata. Haba, ta ya za a yi a hana yarinya magana da wanda take so? Aisha ba yarinya ba ce yanzu zai wani sa mata ido. Ai ta san ciwon kanta, kuma ma in ta ga za ta iya yafe mushi, za ta yafe wa shi Aliyu ta koma gidan shi, to me a ciki? Tunda dai gabaki ɗayansu nan ba wanda ya san zafin abin da ya mata, tunda ba sa wurin lokacin da abin ya faru. Sannan kuma in ita da kanta ta buƙaci koma gidan shi, ba sai ta koma ba. Me na takura yarinya haka fi sabilillahi? Duk wannan maganganun a zuciya take yin su dan bata isa ta faɗe su a fili ya ji ba, in dai ba tana son tijara ta dawo kanta ba ne. Na ja ma yaron nan kunne akan ko da wasa ne kar ya kuskura na ga kafar shi a gidana, amma ya ƙi ji. Hakan ne yasa na yanke hukuncin da zai yi daidai da kowa. Na haka ina son sanar da ku ranar Juma'a za a ɗaura auren Aisha da yaron nan Lukman. In ya so daga baya.
A yi maganar tarewa. Don haka ɗazu na yi magana da mahaifinsu. Sai ku fara shirye-shirye. Daga haka ya juya ya bar falon abinsa. Gabaki ɗaya suka daskare a wurin ba tare da sanin abin cewa ba har ya fita daga falon. A hankali Aisha ta juya kan Ummi da ita ma ita take kallo. Za ta yi magana kenan Ummi ta dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu. Ba na son jin komai, wannan hukuncin mahaifinki ne, ba mu da ikon hanawa. Daga haka ita ma ta bar falon, aka bar Aisha kaɗai da tunanin abin da ya faru. Shi ma wannan ɗin ya gudu kenan. Hajiya ta tambaya Hamida. A Hajiya, ni ma ban sani ba. Kamar ya baki sani ba? Na ce kamar ya baki sani ba. Wannan ma sai da kika yi yanda kika yi ya gudu ko? To ai shikenan, sai ki zauna muna jerawa da ke a gidan nan tunda kin ki fitar da mijin aure. Haba Hajiya, kamar ya na ki fitar da mijin aure? Gabaki ɗaya ban san me yasa duk wanda ya zo wuri na zance daga na ce ya fito shikenan ba zai sake zuwa ba. Ko na kira shi ba zai ɗaga ba. To ni me laifina ne? Na ga auren nan lokaci ne. In lokaci ya yi ni ma zan samu mijin aure. Na yi auren nan na huta da gorin ƙawaye har da na ‘yan uwa. Kowa ya tashi sai ya ce wani yaushe zan yi aure, ko kuma har yanzu dai na ƙi aure. Sai ka ce ni na ja a kaina. Ni ma fa bana jin daɗin zaman gidan nan tunda duk ƙawayena sun yi aure. Wasu har da ma yara, amma ni har yanzu shiru. Da wanne ake so na ji ne? Ni na gaji, na gaji. Hamida ta faɗa hakan tare da rushewa da kuka. To ni yanzu me na ce miki da zaki wani zauna mun kina mun kuka? Hajiya daga baki ɗaya jikinta ya sanyi ta faɗa. Hamida ba tare da kallon inda Hajiya take ba ta tashi ta shiga ɗakinta tare da banko ƙofar. Hajiya shiru ta yi na ɗan wani lokaci tana mai tunanin rayuwar ‘yarta. A kullum in ta tashi ba ta da wata damuwa da ta wuce rashin auren Hamida da kuma matsalar Aliyu. Tun abun baya damunta har ya fara fin ƙarfinta. A ce ga baki ɗaya duk samarin da suke zuwa wurinta da zarar an yi magana aure sai su gudu, ba za ka sake ganin su ba. Gashi yarinya sai girma take, duk sa'anninta sun yi aure har da yara ma. Amma ita har yanzu shiru. Tun ba ta magana bata sa abin a ranta ba ta fara sakawa. Sannan maganganun mutane ma shi yasa ma kullum zaka ganta da waya a hannu, ko fita unguwa ma ba ta yi, duk saboda maganganun mutane. Turo ƙofar da aka yi ne yasa ta dawowa daga duniyar tunanin da ta lula. Ido ta zuba mishi tana ganin yadda ya zama kamar ba shi ba cikin kankanin lokaci, kamar ba Aliyunta ba. Ya rame ya yi baki, ga sumar kanshi da ta yi yawa. Bai je an aske ta ba. Tana kallo har ya shigo falon tare da zama kan kafet ya soma gaishe da ita. Bayan gaisuwar ne take tambayar sa ya ta gan shi haka. Ba shi da lafiya ne? Lafiya ƙalau Hajiya, kawai damuwa ta Aisha. Hajiya, na rasa yanda zan yi, duk yanda zan yi na ga na samu ne mata magana ta toshe hanya. Yanzu fa har sim ɗinta ta cire. Dan ina kira baya shiga, na rasa ya zan yi ta yafe min wa. Wallahi Hajiya na gane kuskure na, dan Allah ki mata magana. Na san za ta ji maganar ki. Shiru Hajiya ta yi tana mai tunanin ya za ta faɗa mishi abin da ke faruwa. Ta je gidan su Aisha jiya domin ba Aisha haƙuri don ta yafe wa Aliyu abin da ya mata, ta yi haƙuri ta koma gidan shi. Amma ta tarar da wani abun daban. Don kuwa ta tarar ana shirye-shiryen biki. Haka dai ta zo gida jiki a sanyaye. Dan aikin gama ya gama, yanzu dai Aisha ta mishi nisa, sai dai ya yi haƙuri. Inda rabon za ta koma gidan shi to za ta koma. Komai daren daɗewa. Maganar shi ce ta katse mata tunani. Hajiya, akwai abinci ne? Ina jin yunwa. Eh akwai, bari a zuwa zuba maka. To amma me yasa kwana biyun nan baka cin abinci a gidanka sai nan? To ma wai tsaya ma ni. Wai wace irin mata ce kake aure ne Aliyu? Da sauri ya katse ta ta hanyar cewa ba ta nan ne Hajiya, sun tafi Kaduna. Kamar ya sun tafi Kaduna, ita da wa suka tafi? Ƙawayenta. Ya yi mata ƙarya. Shiru Hajiya ce saboda takaici ta ma kasa magana. Sai zuba Aliyu ido da tai tana mai ƙara jin tausayin ɗan nata. Hamida ta kwalawa kira da ta zo ta zuba wa yayan nata abinci. To.
Ta ce tare da nufar kicin nan kai mishi abincin. Hajiya sai da ta tabbata Aliyu ya ci abincin ya ƙoshi tukuna ta fuskance shi. Tare da cewa, yauwa, yanzu tunda ka gama za mu yi magana. Aliyu, ina son ka fuskance ni ka kuma ji ni da kunnen basira. Ka sani duk abin da zai faru da bawa, walau alkhairi ne ko akasin haka, ƙaddarar shi ne. Ba wanda ya isa ya guje ma ƙaddararsa. Na sani, na san aurenka da Husna ƙaddarar ka ce, haka ma rabuwarka da Aisha duk yana cikin ƙaddarar ka ne. Jiya na je gidan su Aisha don nema maka sulhu, amma sai kuma ta shiru. Aliyu daga baki ɗaya jikin shi ya gama yin sanyi da magana Hajiya, ya ce karki ce komai Hajiya, karki ji komai Hajiya, ki faɗa min dan Allah me ya faru. Aliyu, ba abin da zan iya faɗa maka sai dai in ce ka yi haƙuri, don kuwa Aisha ba za ta taɓa komawa gidanka ba in ba wani ikon na Ubangiji ba, dan mahaifinta ya ƙi. Kuma ita Aishan da bakinta ta faɗa min ba za ta koma gidanka ba. Allah ya haɗa kowa da rabonsa. Don haka ka yi haƙuri, ka ɗau dangana ka je ka sasanta da matarka. Ku shawo kan matsalar ku. Amma magana Aisha ta wuce. Ta faɗa mishi abin da Aisha da mahaifinta suka faɗa mata, amma sai dai ta ɓoye mishi magana aurenta ranar Juma'a ne mai zuwa. Aliyu shiru ya yi kamar ruwa ya cinye shi. Baya ma jin me Hajiya take faɗa. Tunda Aisha har ta iya faɗa ma Hajiya ba za ta koma gidan shi ba, ya tabbatar ya gama rasa Aisha a rayuwar shi. Nan da nan ya haɗa gumi ta ko'ina, da ƙyar iya aro jarumta ya daidaita kansa tare da cewa, insha Allah Hajiya, ne miki alƙawarin ba zan sake zuwa gidansu ina damunta ba. Na bar komai a gun Allah, shi ya san abin da ya dace da mu. Ɓangaren su Aisha ko sosai ake shirye-shiryen biki, duk da Abu ya ce ba yanzu Aisha za ta tare ba. Amma hakan bai hana Ummi kiran mai gyaran jiki don gyara Aisha ba. Haka ma Aisha tun tana baya-baya da abun har ta saki ana komai da ita. Tsakaninta da Lukman ma za mu ce masha Allah, dan alhamdulillahi gabaki ɗaya ta tattara lamarin Aliyu ta zuba a kwandon shara. Dan soyayya suke yi da Lukman. Lukman ya mantar da ita abin da ya faru da ita a baya, yanzu jinta take kamar budurwar da za ta yi auren fari. Duk da wani lokacin tunanin Aliyu da irin soyayya da ya nuna mata da kuma irin kulawarsa a gare ta da zaman da suka yi na auren su har zuwa yanzu. A kullum ta irin wannan tunanin sai ta kamar tana shirin tafka babban kuskure ne na auren Lukman. Dan duk da tana son Lukman yanzu, amma fa har yanzu dai akwai Aliyu a ƙasar ranta. Ko za ta ɓoye kowa wannan, ba za ta yi wa kanta ƙarya ba. Duk da ya yi mata ba daidai ba. Ya auri ƙanwarta, ya sake ta akan laifin da bata san komai a kai ba. Amma kuma fa a wani wurin ba shi da laifi. Tunda dai auren shi da Husna yana cikin ƙaddararsu ne, kuma ba yanda suka iya. Kuma ko da a ce bai auri Husna ba, tunda har akwai rabuwa tsakanin su, to fa ko da za a je ina ne sai auren nan sun yi shi. Sakin ma da ya mata ita ta nema da kanta. In ba ita ta nema ba, ba zai yi ba. Kuma ko da a ce ita ce wannan ya faru da ita, to tabbas za ta yi zargin da gangan aka yi mata hakan. Yanda take son haihuwar nan, a ce Allah ya bata amma kuma ya karɓi abinsa. Tabbas ba za ta ji daɗi ba. Balle a ce zubar mata da shi aka yi. Ta tabbata sai ta ɗau mataki akan wanda ya hakan, balle shi da yake namiji. Kuma duk abin nan da yake faruwa duk ita ta ja musu. Dan da bata ɗauko Husna ta kawo ta gidanta ba, duk da wannan bai faru ba. Da duk wannan rashin fahimtar bai wanzu a tsakaninsu ba. Amma haka ta nace. To ai gashi nan abin da ya faru gare ta. A kullum burin shi bai wuce su zauna lafiya cikin farin ciki da son juna. Ko rashin haihuwarsu bai taɓa nuna mata ko sau ɗaya ba a gabanta, sai dai in a bayan idonta. Amma baya nunawa a gaban idonta, duk da irin maganganun mutane da ƴan uwan shi har da ma mahaifiyar shi akan ya ƙara aure matar shi ba ta haihuwa. Amma bai yarda ba. Akwai lokacin dama da ya taɓa faɗa Hajiya cewa shi ne baya haihuwar, matsalar daga gare shi ne. Don haka su daina takura mishi da magana aure. Duk irin wannan kyautatawar da ya mata bata tuna ba, don kawai yanzu ya mata kuskure.
Kuskuren da ita ta yi silarsa, ta ɗau tsanar duniya ta ɗora mishi. Ta ɗau tsanar duniya ta ɗora mishi, sai ka ce shi kaɗai ne da laifi. Tabbas yana da laifi, amma kuma haka Allah ya ƙaddara mishi auren su su biyu. Yau ko da a ce ba ita ta kawo suna gidanta ba, tunda da akwai rabo tsakanin su, to fa sai ya aure ta. In ma ku bai aure ta ba, to sai sun nemi juna a waje. Saɓanin da suke samu kuma bai wuce irin makircin da wasu ke ƙulla musu ba dan kawai su rabu. Kuma gashi ta yi nasarar raba su. Duk wannan tunanin bai zo mata ba sai da Inna Asiya ta zo biki, ita ma ta sa ta a gaba. Ta yi mata faɗa sosai da kuma nasiha. Tukunna ta gane irin babban kuskuren da ta tafka. Wanda kuma yanzu lokaci ya ƙure. Tunda gobe ne da yayi aurenta da Lukman, wanda a yanzu bata san wane mataki za ta aje shi ba. A da ta ɗauka san shi take, amma yanzu sai take ganin sanda take mishi bai kai sanda take ma Aliyu ba. Tsoronta ɗaya kar ta aure shi ya kasance a can kuma ƙasar zuciyarta tana kasancewa da wani shi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.